Kuma Allah ya mashi baiwa ta nasaba. Shi na farko annabin Allah ne, sannan baban shi Annabi Yaqub annabin Allah ne, kakansa Annabi Ishaq annabin Allah ne, baban kakan shi Annabi Ibrahim annabin Allah ne.
Gaskiya ne.
Ji dangantaka mai ƙarfi irin wannan. To duk da wannan baiwa da Allah ya bashi, ba abin da yake tunani sai ya zai yi ya gama da duniyan nan lafiya. Kaga duk inda annabi yake, in dai mutum annabi ne, bai taɓa jin labarin akwai wani annabi da aka taɓa yi wa ritaya yana matsayin shi na annabi sai ya fasa zama annabi ba.
Gaskiya ne.
To amma duk da haka kawai addu'a yake, yana gama abin da addu'a. Kaga da ya ce tawaffani musliman, Allah kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. To su irin su Annabi Yusuf din, duk wani mutumin kirki kuma so yake tarayya da su.
Gaskiya ne.
Kamar da Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana, wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, sai aka ce minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima.
Gaskiya ne.
Yace yaya?
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذا أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Yace zalika min anba'il ghaibi, wannan yana daga cikin labaru na gaibu waɗanda suke ɓoye, nuhihi ilaika, muke maka wahayinsu zuwa gare ka. Kenan yana daga cikin mu'jiza ta Annabi Muhammad, Allah ya ɗauko labaru na gaibu wanda duk duniya ba wanda ya san an yi wannan abun, Allah ya ɗauko tarihin ya bashi. Yanzu na farko, idan ka zo duniya ba a gaya maka tarihin komai dangane da faruwar wanzuwar ɗan adam a duniya ba, Annabi Adam, baka da wata hanya da zaka sani. To Allah saboda yana ba annabi labari na gaibu, sai ya ɗauko tarihin Annabi Adam da matarsa da zaman da suka yi har zuwa yadda aka yi suka dawo duniya da gwagwarmayar da ta faru tsakanin shi Annabi Adam da Shaidan. To wannan labarun duka kawai in ba gaya maka su aka yi ba, za ka zo duniya kai dai sai dai ka ganka raye, amma baka san wani asalin tarihi yaya aka yi. Yadda ka san akwai dabbobi a bayan ƙasa wanda Allah bai bamu labarin asalin yadda aka yi wanzar da su ba, sai dai kawai ya ce maku ya hore maku dabbobi kawai. Ya ce wa anzala lakum minal an'ami samaniyata azwaj, kawai ya ce ya hore maku, anzala ma'ana a matsayin sakara ne, Allah ya hore maku waɗannan dabbobi. To kawai da ya ce ya hore maku, iya nan ya tsaye da magana, baka san labarin to yaya aka yi tinkiya da rago suka faru ba. Ya dai ce maka samaniyata azwajin min ad-da'ni sunaini wa min al-ma'az sunaini, kai diga kanan ka gansu suna yawo, baka san tarihin su ba. Duka waɗannan dabbobin aka lissafa maka da sauran waɗanda aka ambata sunan su a cikin al'an'am da kuma waɗanda an sanya su a cikin wa'izal wuhushu, wato dabbobi irin na daji Da kuma nahal, duk gasu nan Allah ya ba da labarin su.
Gaskiya ne da na haɗi.
Kenan duk wannan labarin dabbobin da aka gaya maka, Allah bai gaya maka to asalin halitta dabba kaji kaji yadda aka yi ba. Amma da ya zo wajen ɗan adam sai ya gaya maka, ya ce shi Annabi Adam ɗin an halicce shi da ƙasa, aka zo aka yi busa, wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kenan labaru irin na gaibu wanda Allah ya so ka sani sai ya sanan maka da su ta hanyar Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce kai annabi, zalika min anba'il gaibi, wannan yana daga cikin labaru na gaibi, nuhihi ilaika, muke wahayinsu zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, annabi baka kasance tare da su mutanen Yusuf, iz ajma'u amrahum, lokacin da suka ittifaki akan al'amarin da suka yi niyyar kulla mashi, wahum yankuruna, suna yin makirci. Allah ya ce annabi baka nan suka shirya kullalla, suka tsara makircin da za su yi, suka kuma aikata shi. Amma yau saboda rahama ta Ubangiji gashi ya ɗauko labarin nan yana baka shi tiryan tiryan, ɗaya bayan ɗaya, gashi har al'ummar duniya sun samu wannan albarkaci.
Gaskiya ne.
Shine izajma'u amrahum, domin shi dama abin da makirci ya gada kenan. Duk wanda zai kulla makirci to shi ka'ida ne kan shi yake fadawa. Allah ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. In dai makirci ne ka kulla shi to bai fadawa kan kowa sai kan waɗanda suka kulla shi. Yanzu mu ɗauka Annabi Yusuf, ai sun kulla makirci dan kai ya ɗaukaka, dan kai ya daraja, dan kai ya kima, dan kada wannan falala da aka ba da labari ka ta bayyana akan shi. Shi yasa babansu ma ya ce yi shiru kakkai da ka gaya masu. To su ba a gaya masu wannan ma, amma alamomi kawai da suka gani suka ci gaba da kulla mashi makirci. To amma duk tarewar da suka yi, wannan abin bai tare komai ba. Sai da Annabi Yusuf ya kai, Allah ya kai shi wannan matsayin, ya dawo ya ɗaukaka, ya yi daraja, sannan kuma suka dawo ƙarƙashin shi yadda ba su so, har suka yi bara a ƙarƙashin shi.
Subhanallah.
Shi yasa haka kuma yadda kaga sun kulla wannan bala'in sharri ya dawo kansu, sun dawo su suke bara ko. To in alkhairi ka shirya ma haka ne.
Gaskiya ne.
Duk sadda kai ta ƙoƙari kana yi ma al'umma alkhairi, kana yin abin da ya dace, to wannan alkhairin shi zai zo ya baibaye ka.
Gaskiya ne.
Da haka shi yasa kaga duk wanda ya zama makiri ne, Aikin shi kulla makirci, a ce shi dan ta'adda ne, ya zai yi ya bullo da ta'addanci, harkar kidnapping ne, a'a ya fake da addini ne, ko da me, inda ya kulla wannan makirci ya zama aikin shi ta hanyar shi ana kashe jama'a, wallahi daga ƙarshe shi ma sai kaga bindiga ce ajalin shi.
Gaskiya ne.
Saboda aikin da ya kulla kenan ya ja mu wasu sallah. Saboda haka shi yasa duk wanda yake tsamanin dan ta'adda ne yana cikin daji, yana tsamanin zai tara kuɗi, ya zama mai kuɗi, ya zama dattijan unguwa, ya zo ya tsufa lami lahiya, ya ta harkokin shi, kawai ran nan a ce ya rasu, a je jana'izar shi cikin jama'a lafiya lau, wallahi ya yaudari kan shi, ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Yadda kaga kullum aikin ka a kashe wasu ta hanyar ka, to wallahi kana nan kai ma zaka ji kawai an ce wani ya zo ko hada ya hada ku tsakanin ku ya kajunan ku can cikin dabar ku, ka ji an kashe wani.
Gaskiya ne.
To haka in ma malami ne ya fake da riga addini kawai ya bullo da ta'addanci, ya zuga ɗalibai aka ci gaba da kashe jama'a, wallahi shi ma daga ƙarshe ko ɗaliban shi su kashe shi ko can wasu su ma su zo su kashe shi, amma ƙa'ida shi ma wallahi sai wannan bala'in ya faɗa mashi.
Gaskiya ne.
Ko ba yana kira suna ba, ka auna ka gani ko a nan ƙasan mu, ka je ka yi tunani ka gani. Duk mutumin da ya zama harkar shi ta'addanci, ko da addini ya fake ko da neman kuɗi ya fake, abin in dai aikin shi kashe jama'a, wallahi da na'am, ko da mulki, in dai aikin ka kashe jama'a, wallahi tallahi ƙarshe kai ma sai wannan abun ya same ka.
Ko da mulki.
Saboda Allah ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, mugun tanadi bai fada ma kowa sai waɗanda suke kulla shi.
Gaskiya ne. Illa
Da haka kana so alkhairi ya baibaye ka, to dage ta kulla alkhairi. Ba ka san sharri ya fada maka, ka bar yin sharri.
Gaskiya ne.
Kana yin sharri sai sharri ya fada maka.
Gaskiya ne.
Shine Allah ce wa ma kunta ladaihim, baka wurin annabi, iz ajma'u amrahum, shine iz ajma'u amrahum, lokacin da suka yi ijma'i, suka yi ittifaqi kan al'amarin su, wahum yamkuruna, suna yin makirci, sadda suka kulla cewa mu jefa shi rijiya, uqtulu yusufa aw idrakuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin.
Kaga wani ya sami.
Yace yaya? Na'am.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah ce annabi Muhammad wa ma aksarun nasi, yawancin mutane ba za su yi imani ba, walau harasta bi mu'minin, ko da kayi kwaɗan su yi imani, yawancin su ba sa yin imani. Kenan iyakakka yin wa'azin, amma imani wannan kuma hannun Allah ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Innaka kai annabi la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake so. Ta yi kai kana da target, akwai wasu da kake so su gane, kai iyakar ƙoƙarin ka, attention ɗinka yana kansu, so kake su fahimta su gane, ka samu abokan tahiya, sai ya zama su kuma kawai ba nan suka kalla ba, sai wasu daga gefe can wani wuri waɗanda kai baka lissaho da su ba, wasu ma kila ma baka san su ba, sai kaga suna ta ansawa.
Gaskiya ne.
To haka lamarin da awa yake. Shi ma annabi Muhammad an ce mashi da wa anzir ashira ta kal aqrabin, dangin ka mafi kusa ka yi masu wa'azi. To amma zancen ka ce da wane da wane da wane su kake so su gane, wannan kuma baya hannunka.
Gaskiya ne.
Ko da ka kaunaci hakan, Allah ya ce wa ma aksarun nasi, yawancin mutane ba su kasance suna yin imani ba, walau harasta bi mu'minin, ko da ka yi kwaɗan su yi imanin ba lallai ne su yi ba. Ya ce yaya?
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ce kai annabi Muhammad wa ma tas'aluhum alaihi min ajrin, baka tambaye su lada ba dangane da wa'azin nan da kake yi. In huwa illa zikrun lil alamin, wannan tunatarwa ce kawai ga duk duniya kai annabi Muhammad, amma harkar wa'azi ba harka bace ta neman taro da kobo. Saboda haka kai ma duk inda mai wa'azi yake, ka ɗauki wa'azi a matsayin ibada.
Gaskiya ne.
Ba a yin wa'azi dan a samu wani abu na duniya. Daga wannan niyya kawai tana ɓata maka aikinka.
Gaskiya ne.
Ya zama kai kana yin wa'azi, kana kira zuwa ga Allah, amma wannan kira zuwa ga Allah ka ɗauki shi shine ibadarka kuma shine sana'arka. Wannan abun shi ka ɗauka a matsayin neman kuɗi, tun nan ka lalata al'amarinka. Domin shi annabi Muhammad, Allah mai girma ɗaukaka yake ba mu labari, kafirai har goranta mashi suke, suna ce a kai ga ka ce annabi ne, amma kuma gashi kana zuwa kana kasuwanci. To kai kuma yanzu an malamtaka a ina ka samo ta? Duk yadda malantaka ta yi gauri dai ka ɗosane ta ne jikin annabi Muhammad.
Haka yake.
Saboda littafin da aka ba annabi Muhammad din ne ka ɗosanu da shi sai ka zama malami, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
To shi asalin wanda wahayi aka yi mai, mala'ika ya kawo mai littafin, sana'a yake.
Gaskiya ne.
Kai kuma daga gado kawai ka gaji littafin shi, sun ma'aurata na likitabal lazi nastafaina min ibadina, da ka gada sai ya zama kai kuma baka sana'a. Kuma ga aya ƙarar tana cewa yi koyi da annabi. Shin za ka yi koyi da shi wurin aje geme, wurin komi, amma kuma ba za ka yi koyi da shi wajen sana'a ba?
Gaskiya ne.
Abubuwa da yawa wanda kace ai duk wannan sunna ne, ko ba ka faɗi abubuwa da yawa ba, ka ce kaza sunna ne, kaza ma sunna ne, kaza sunna ne, duk kana koyi, duk ka yi abubuwa da yawa ka ce sunna ne. To kasuwanci shi ma
Shi ma ya zama sunna.
to tunda aya ce karar ta gaya mana shi annabi Muhammad din sana'a yake yi,
Gaskiya ne.
to ya ba za ka koyi da shi ba kuma ta nan?
Saboda haka duk mutumin da ya zama malami ne, mataki na farko ya zama mai koyi da annabi, ya zama malami ne kuma yana da sana'ar da yake neman taro da kwabo. Kada ya liƙa wannan malantai, domin kana liƙa malanta ya zama a wurin akwai neman taro da kwabo, to akwai wasu matsaloli da zaka fuskanta. Matsalar farko da zaka fuskanta shine wato ikhlasi, shi zaka rasa. Duk wani abu da za a yi zaka riƙa tuno in an yi shi to me zaka samu a wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
Ka rasa wannan ikhlasin saboda ya zama maka dole sai ka ci ka sha ka tara 'ya'ya da iyali ba adadi. Saboda haka kuma baka da sana'a, ka dogara wannan wa'azin shine wa'azi kuma shine sana'a. To tun nan ka samu naƙasu, saboda ɓangaren faɗin gaskiya dole kana neman taro da kwabo wurin akwai abun da ba zai faɗo a wurinka ba. Ta yi kila kana jiran wani abu a wurin gwamnati, ko kana jiran wani abu a wurin masu kuɗi, ko kana jiran wani abu a wurin ɗalibai. Saboda haka za ka yi motsi na yadda wannan abun zai samu. Kuma daga daidai wannan lokacin ka daina tantance halak, saboda rayuwarka ta zama dole sai ka ci sai ka sha, kuma baka da sana'a, saboda haka ba lallai ka kiyaye da halak ba. Da haka duk mutumin da yake son abin shi yayi tasiri a rayuwa, to ya zama yana da sana'a wanda yake neman taro da kwabo da ita. Saboda haka duk abin da zaka faɗi sai ya zama ka faɗi tsakaninka ga Allah. Shi yasa annabi ya ce wa Allah ya ce mashi wa ma tas'aluhum alaihi min ajrin, baka tambaye su lada ba dangane da wa'azi.
Gaskiya ne.
A'a, kai da kake yin wa'azi haka kawai sai Allah ya kawo wata hanya ka samu wata karuwa, wannan kuma baka tuno ta ba. Allah ne ya ga dama ya ce maka gashi, wannan shikenan.
Gaskiya ne.
Wani kila ya tausaya maka ya ce ga kaza, wani fi sabilillah ya ce ga kaza, baka roƙe shi ba, baka tambaye shi ba, wannan kuma in ka ansa halak ne, Allah ya yarda, ba wani abu a cikin shi.
Gaskiya ne.
Amma kuma ya zama akwai wata hikima da kai da dabara ko wayo dan ka samu, to wannan kuma shine Allah ya hana ka. Shi yasa shi wa'azi, ɗalibin da ya zo yana karatu, to a yanzu ba wa'azi ake public kowa yana ji ba.
Haka yake.
Ai kaga duk wanda zai saurara kaf a cikin duniya an gaya mashi ne ya je ya yi aiki fi sabilillahi.
Gaskiya ne.
To baka taɓa ganin abun da kana ba da shi yana ƙaruwa ba sai ilimi.
Gaskiya ne.
A lokacin da ka samo shi, ba da shin da kake wancan mutumin da yake ji, kai ma na kan ƙara ƙarfi yake yi. Idan ya zama tun da kai karatu baka taɓa gaya ma kowa ba, kana sanin shi zai ka kulle shi ka aje, to wannan sanin tana iya yawa wata rana ka binciko wurin ma zama baka san shi ba, kuma ka taɓa sanin shi ba baka taɓa sani ba. Ka tambayi mai tilawa, da za ka haddace wuri kawai sai ka killace shi ka ƙi, wallahi bayan shekaru sai ka nemi wannan izin ka ji ya ƙi zowa, kuma ka taɓa haddace shi ba baka haddace shi ba. Me yasa? Saboda baka riƙa yi ba. To amma wannan yin da kake yau da kullum, gobe ka tilawai, jibi ka yi, gata ka yi, to naka ne yake ƙara ƙarfi. To haka shi ma ilimi abin da ya gada kenan. Kana gaya ma mutane kana ta samun lada, su ma suna gyara ayyukansu, kai ma kuma naka na ƙara ƙwari.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Shi yasa Allah ce ma tasaluhum alaihi min ajrin in huwa illa zikrun lil alamin. Wa ka'ayyin.
وكأي من آية بالسماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah ce wa ka'ayyin min ayatin, da yawa daga ayoyi, fis samawati a cikin sammai, wal ardi da ƙasa, mutane yamurruna alaiha suna wucewa suna ganin ayoyin nan, maimakon su zame masu wa'azi, amma ba su zama masu wa'azi ba, wahum anha mu'ridun, bijire masu suke. Shine wa ka'ayyin da yawa min ayatin, wato daga aya, fis samawati a cikin sammai, muhara da sama din ga tauraro. Allah ce shi wannan tauraro daga gani Allah ya sanya su ne a sama a matsayin fitillu. Shine bi masabiha waja'alnaha rujuman wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Sai ka kalli tsarin yadda tauraron yake, daga ciki akwai waɗanda aka sa su rujuman lishayatin ne. Za a sa tauraron a jeho shedan. Sannan mu ɗauka duk abubuwan da ka gani a cikin sammai, wannan iyaka abin da kake ganin shi daga nan ne, baka je kusa da shi baka ga ya yake. Mu ɗauka wata, yadda yake haske duniya gaba ɗaya. Mu duba rana, daga nan ka ganta a matsayin ƙwallon rana. Ya kake tsammani tunda kana ganin jirgin sama daga can koli, ka san kau saman da ya bai kai wurin wata ba, amma duk girman shi kawai in yi sama ya sama sai ka gan shi ɗan ƙarara ne. Amma da zai sabko sai ka tadda abu ne da ke ɗaukan mutane 500 ya sama da su da kayansu. Amma kuma in ya tashi sama za ka shi kawai ɗan ƙarami. To ya kake tsammani shi kuma wata? Ya kake tsammanin rana? Sannan kullum rana aikin da take ta yi kenan. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz al alim, taje ta dawo, taje ta dawo. Wannan aya ne ga mai hankali, shine wa ka'ayyin min ayatin fis samawati. Sai Allah ya ce wal ardi, haka ƙasa ita ma aya ce. Duk wani abu da ka sani sai dai ya narke ya zama ƙasa. Duk itatuwan da ka gani, duk Inda ka ga wani icce, to shi wannan iccen da ɗan adam ɗin da ke cikin duniya da kowa da ƙarhen da ka gani yau da kullum duka narkewa suke suna zama ƙasa, kuma Allah yana halitta wasu al'umma suna ƙara ƙirƙiran wani abun, amma komi zagonyewa ke yana komawa ƙasa. Mutanen da suka wuce shekara 100 da ta wuce baya duk sun zama ƙasa. Wata shekara 100 da ta wuce baya ƙasa ne. Mu ma yanzu ga mu raye, in an jima kaf za mu zama ƙasa a yi wasu. Haka sauran itatuwa, itatuwan da ka gani za a sare wasu ne, wasu a gawayi da su, wasu su ruɓe nan su lalace, gara ta cinye, ba dai abin da za su koma sai ƙasa. Ƙasar dai suke komawa. Idan wata takarda ce aka buga aka wata mu'amala da ita, kila an buga an yi littafi an yi kaza, yau da kullun dai zagonyewa za ta yi ta lalace ta dai zama ƙasa. In ƙone ta kai ta koma ƙasa dai, idan binne ta kai ƙasa ta koma ƙasa. Kullum ƙasa ƙara hauhawa take, saboda duk abin da ke kan ƙasa ƙasa yake ƙara zama. To wannan kaɗai ya ishe ka aya. Wal ardi kenan, wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi. Su mutane kan gararru yamurruna alaiha, suna wucewa suna ganin komai amma bai zama musu aya. Idan ma wasu al'umma aka hallakar a wani wuri, maimakon in sun je su zama aya, sai dai kawai su je su ɗauki hotuna wurin a riƙa posting, shikenan. Idan wata tsunami aka yi, shikenan sai dai a ɗauko wannan tsunami a riƙa halba mutane suna gani ana gani, shikenan ana dariya, ya zama fashion kawai ana posting, sai dai shi wancan ya nemi followers da su. In wata girgizar ƙasa aka yi wani wuri, to wannan girgizar ƙasa ne maimakon ta zama aya ko wani abin lura, a'a, shikenan sai dai a ɗauko ta ta zama kanun labarai kawai a riƙa cewa an yi kaza an yi kaza, shikenan ta zama kanun labarai, ba wani wa'azi za ta zama ma mutane ba. Yau bala'i haɗari ma fa in an yanzu wani so yake farko ya zama shi ya fara posting. Haɗarin mota ba. Akwai wanda ya faɗa bakin ruwa fa, kawai maimakon a tsamo shi sai aka tsaya ɗaukar hoto. Kowa sai tsaya yana ƙoƙarin posting kawai, yana baya yana buɗe baki ana posting har ta je gangara, shikenan. Maimakon ya zama wa'azi ko ya zama aya, kowa so yake ya zama shi ya fara posting. Ya kamata abubuwa su riƙa zame mana aya. Shine wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha, amma maimakon su zama wa'azi, wa hum anha mu'ridun, mutane bijire ma abun suke. Yace yaya?
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Yace wa ma yu'minu aksaruhum billahi, yawancin mutane ba sa yin imani da Allah illa wa hum mushrikun, face kawai suna tarayya da Allah ne. Maimakon su yi imani sai a waye gari kuma shirka suke yi, hada Allah da wani. Ga doka Allah ga dokan mutum. Allah ya ce a yi, sannan kuma ɗan adam shi ma ya dawo gefe ya ba da doka. Saboda haka a ƙa'ida ta addinin musulunci, inil hukumu illa lillahi, ba mai ba da doka ya ce a yi kaza a bar kaza sai Allah kawai. A ƙa'ida ta addinin musulunci kowa jira zai yi Allah ya faɗi. Maliku bai da dokar kanshi, Hambali, Abu Hanifa, Auza'i, Nasa'i, kowa ya saurari mi Allah ya ce kawai, inil hukumu illa lillahi. Saboda haka ba daidai ba ne za a yi addini sai a buɗe cikin wani littafi a ce sunan shi Bukhari ko sunan shi Muslim, a ce bari a ɗauko hukunci ciki. Inil hukumu illa lillahi. Ya ce yaya?
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ce a su mutane afa aminu, shin sun amince ne sun shantake sun kwantar da hankali, an ta'tiyahum, zaka yi takdirin la, ma'ana shi Allah ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi, shin wani bala'i mai lullubewa ba zai zo musu daga wurin Allah ba? Aw ta'tiyahum sa'atu, shin suna ganin tashin alkiyama ba zai zo musu bagatatan kwatsam, wa hum la yash'uruna, ba su da masaniya ba, suna tsammanin haka ba za ta faru ba? Ba su da garanti akan haka. Dole ne ko bala'i ya faɗa muku ko kuma tashin alkiyama ya same ku, abin da ke gaban ku ku yi imani yadda duk abin da ya same ku to zai same ku da sauƙi. Na farko in kun yi imani, in dai halakarwa ce irin wadda aka yi ma mutanen annabawan baya, to Allah zai tsiratar da ku. Dan zaka ji an ce fa anjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Duk inda ka ji an ce wa anjayna allazina amanu, to ana nufin waɗanda suka yi imani ne aka tsiratar da su. To haka kuma idan kun yi imani, in tashin alkiyama ne ma ta zo a zamanin ku, nan ma kuma kuna cikin kwanciyar hankali. Shine ma'ana afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi aw ta'tiyahum sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Qul
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Da kyau. Qul, ka gaya masu annabi Muhammad, hazihi, wannan tsari na isar da saƙo, sabiliya shine hanya ta, ad'u ilallahi, ina kira ne zuwa ga Allah, inji annabi Muhammad. Amma kiran da nake zuwa ga Allah ala basiratin, akan basira nake abin, akan hujja, shine basira ana.
Ina yi ne akan hujja. Kenan idan za a yi wa'azi ba haka kawai ake yin shi ba dalili ba. Ya kamata duk abun da ka faɗi ya zama kana da dalili da yasa ka faɗi wannan abun. Ba a yin tamore a wa'azi haka kawai ka zagi wanda ka ga dama, a'a, ka ce ma wanda ka ga dama zindiki ko ka kafirta shi, a'a, ina hujja? Hatu burhanakum, hujja ita ake aiki da ita. Shine kul, ka gaya musu, hazihi sabili, wannan ita ce hanya ta. Me hanyar tawa? Wato ad'u ila Allahi ala basiratin. Tsari na shine ina kira zuwa ga Allah amma ala basiratin, akan hujja, ya zama ga dalilin ka. Yanzu ni in ka tambaye ni me dalilin da yasa a addinin musulunci na ce ni da Qur'ani zan yi aiki, ba zan yi aiki da Bukhari da Muslim ba, in ka tambaye ni ina da hujja. Me hujja? Shine Annabi Muhammad da Allah ya bashi Alkur'ani bai haɗo mai da wani abu sunan shi Bukhari ko Muslim ba. Annabi har ya rayuwa ya gama ya koma ga Allah, ba littafin da ya aiki da shi sai Qur'ani. Saboda haka da aka kawo littafi aka ce wannan sunan shi Bukhari, wannan sunan shi Muslim, na ce a ni littafin da Annabi Muhammad ya aiki da shi ya ishe ni. Shine dalili na, shine hujjata. Kuma Najeriya nake zaune, Najeriya ma na diba ni da kaina dai a Qur'ani ban ga maganar Bukhari da Muslim ba. To masana shari'a su ma nace su bincika man, shin cikin constitution akwai ka'ida an ce sai an yi aiki da Bukhari da Muslim, in ba kai ba ka taka dokar kasa? Sun bincika suka ce man babu. Na ce yanzu cikin constitution ba a ce sai an bi Bukhari ba? Suka ce babu. Na ce a babu, eh. Sannan na ce to cikin constitution ɗin nan akwai inda aka ce iyayen Annabi na wuta? Nan ma aka ce babu. Na ce to ban da matsala da shi, ba komi, babu. Shine kul, ka gaya masu, hazihi sabiliya, wannan ita ce hanyata. Menene hanyata? Shine ad'u ila Allahi ala basiratin, ina kira zuwa ga Allah amma da hujja. Annabi ya ce kai ba ni kaɗai ba, ana wa manittaba'ani, da ni da duk wanda yake man biyayya yake bi na, to yana kira ne zuwa ga hujja, kuma da hujja ya dace ya kira. Kakka yadda ka aibata kowa, kawo dalilinka. Wa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Annabi ya ce wa ma ana minal mushrikin, ni ban daga cikin masu tarayya ga Allah. Ya ce yaya?
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Gaskiya. Ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilaihim. Ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo kafin kai ka zo ba face manzon nan mazaje ake aikowa. Shine wa ma arsalna, alarma gidan 11. Ya ce ma wa ma arsalna ba, ya fara daga wa ma arsalna min rasuli illa liyuta'a bi iznillah wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim min ahlil qura wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wa ma arsalna qablaka min al-mursalina illa rijalan wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu wa ma arsalna قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. جملة إن nan suke karewa. Ya ce wa ma arsalna min qablika, mu taba aiko wani gabaninka ba, illa rijalan, face mazaje ne, yuha ilaihim, an yi wahayi ne zuwa gare su. Su kuma waɗanda yake aikowa ɗin nan min ahalil qura, daga mutanen garuruwa. In aka ce min ahalil qura, shine ayar da muka kawo kwanaki, wato ƙaryatun ita ce gari kwara ɗaya, ƙura shine jam'in shi. So ba kamar yadda wasu suke fasara cewa min ahalil qura, in aka ce ƙaryatun dole sai ya zama babban gari. A'a, ba sai ya zama katuwa alƙarya yake zama ƙaryatun ba. Ko da gari matsakaici ne ana kiran shi ƙarya. Kuma wani garin da wani garin dama akwai bambanci. Shi yasa mutanen Annabi Yusuf iyayensa aka ce waja abikum minal badwi, kun zo man daga ƙauye. To da ya zama sun fassara wannan aya a matsayin min ahlil qura dole sai alƙarya babba. To waccan aya da ta zo ta buge su aka ce waja abikum minal badwi, sai suka ce a'a, ai Yaquban da birni yake, daga baya sai ya koma ƙauye. To dalilin kayi wannan fassara ne ka ɗauki min ahlil qura dole sai katon gari, amma dama wani garin yayi wani. Zai zama wancan garin da shi Annabi Yaqub yake dole Misra ta fi shi. Shi yasa aka ce waja abikum minal badwi. Ina fata an gane. Shine yace afalam yasiru fil ardi, shin mutane ba za su yi tafiya su duba bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, su ga yaya ƙarshen na gabanin su yake.
Dibawa bayan ƙasa kala biyu. Na farko, a zahiri ka kewaye duniya in Allah ya baka hali, ka bi tarihi ka ga yaya mutanen yanki kaza da suka yi kaza, ga abin da ya faru. Yanzu duk irin garuruwan abubuwan da suka faru, irin garuruwan Adawa da Samudawa, har rijiyar nan ta Annabi Yusuf, duka suna nan, masu hali suna zuwa su je su gani dan ya zama wa'azi a wurin su. To shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce su je su duba su gani mana. Dibawa ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma bi tarihin Qur'ani ma, zaka ga abubuwa iri-iri wanda mutane kaza ga laihin da suka yi, ga yadda Allah ya da su, waɗanda suka yi aikin ƙwarai kuma ga yadda Allah ya da su. Ina fata an gane. Sai ya ce wala darul akhirati khairun, wato gidan lahira shine mafi alkhairi, lil ladzina taqaw, ga waɗanda suka ji tsoron Allah. Yace afala ta'qiluna, yanzu ku ba za ku hankalta ba? Hatta
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Allah ce haka ake ta bugawa da mutanen hatta izasta ya asar rusulu, har lokacin da su manzanni suka yanke ƙauna, wa zannu annahum qad kuzibu, suka tabbatar cewa an riga an ƙaryata su. Suna ta wa'azin, sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, ya zama azabar da aka yi alkawari in an kangare ba a kawo ta ba. Su kuma mutane sun ƙi gaskatawa, manzanni har suka yanke ƙauna cewa shikenan an riga an ƙaryata su, ba yadda suka iya. Ana nan, ana nan, ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo masu, aka halakar da waɗanda suka kangare, fa nun ji man nasha'u, muka tseratar da wanda muka so. In ya zama ar-rusulu, in ya zama kuzzibu, an mai tashdidi kenan. Akwai qira'a kuma hatta iza stay asar rusul wa zannu annahum qad kuzibu. Idan ka fasara da kuzibu, to sai ya zama zanna ya koma kan su kafiran. Shi fi'ilin zanna ba, misali idan ya zama babu tashdidi kan wannan zal, sai a ce hatta iza stay asar rusulu, wato irin kangare wadda mutane suka yi a can za mutanen wasu manzannin, hatta iza stay asar rusulu, har lokacin da su manzanni suka yanke ƙauna, wa zannu, su kafirai suka tabbatar, annahum qad kuzibu, suke ganin an riga an yi masu ƙarya, duk abin da manzanni suke cewa in ba imani ba azaba za ta zo, duk surutu ne. Ana nan ka sun miƙe kafa, ja'ahum nasruna, sai taimakon mu ya zo, bala'in ya faɗa masu, fanun ji man sha, muka tsiratar da wanda muka so. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, ba mu ba a maida bala'in mu ga mutane masu laifi. Idan bala'in mu ya tunkaro, Allah ce to ba wanda ya sa kuma ya maida ya ce ba za a yi ba. An gane bambancin kuzibu da kuzibu ko? A lokacin da ka ce kuzibu kai tashdidi, sai zama fi'ilin zanna ya koma kan su manzanni. Eh, su manzannin wazannu annahum qad kuzibu, sun yi zaton sun tabbatar an riga an karyata su, ba yadda suka iya. Ana nan sai ga taimakon ya zo. Shi yasa suke cewa mata nasrullahi. To in aka ce kuma kuzibu, wato su mutanen kafiran su ne har sun zaci cewa kada kuzibu, shikenan an yi masu ƙarya, duk abin da manzanni ke cayin ba imani ba zai same mu ba, zai ma same mu ba. Ta koma kan kafirai kenan. Ina fata an gane. Sai ce wala yuraddu ba'suna, ba a mai da bala'in mu anil qaumil mujrimin, ga barin mutane miyagu masu laifi. Idan bala'in ya tunkaro ba wanda ya sai tare shi. Ina fata an gane. To alhamdulillah. Na farko muna da fangare ƙiya. Muna da fangare ƙiya. Wato maganan mu akan Bukhari da Muslim ne. Masu bin Bukhari da Muslim muna so mu ba su shawara. Shawarar da za mu ba su shine yana da kyau ku yi kwamiti, ku yi mitin, wato ƙarairayin da ke ciki a samu lokaci duk a zo a tace su, a bar sauran hadisai irin na ayi sallah kan lokaci, manzon Allah yana da daraja, abubuwa dai haka na alwala da wasu abubuwa. Amma duk wani abu kazami yana da kyau ku yi mitin ku zo ku cire shi, ɗaya kenan. Idan kuma ba za ku cire ba, to a canza wani Bukharin. Wannan tunda akwai ƙarairayi cikin shi. Ɗaya cikin biyun nan za ku yi kawai ku samu lahiya. Ko dai ku canza wani Bukharin tun da shi wannan an riga an samu matsala, ko kuma a zo a yi mai kwaskwarima. Bari mu leƙa cikin Sahihul Bukhari, da kuma Sahihul Bukhari al-Ramma. Wato babu abin da yake ban mamaki dangane da wannan littafi na Sahihul Bukhari. Duniya ta gan shi? Wato sai irin gaskata kahurai da yake yi. Idan kahurai suka yi magana kawai sai ka diba Qur'ani ka ga ga magana kafirai, sai ka diba Bukhari kuma sai ka ga magana ta zama iri ɗaya. Mu duba cikin Suratul Isra'i. A Suratul Isra'i al-Ramma, iz yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalumai suka ce annabin nan da kuke bi ba kowa ba ne, mutum ne wanda aka yi mai sihiri. Kaji ɗaya? Sai cikin Suratul Furqan aka ce wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalumai suka ce wannan annabin ba kowa ba ne kuke bi, mutum ne mashuran wanda aka yi mai sihiri, sihiri aka yi mai, bai san abin da yake ba. Kafirai suka faɗi wannan magana ko ba su ba ne? To ga yanan cikin Sahihul Bukhari, Hadisi na 3268, ya ce an Aisha ta daga Aisha qalat, ta ce suhiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, an yi ma manzon Allah sihiri, hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'aluhu, har ya riƙa ganin yayi abu kuma bai yi wannan abun ba, sai ya ga yayi abu kuma wannan abun bai yi shi ba, sai ya aikata aiki bai san ya aikata ba, ya je yayi abu bai san yayi ba, ya koma bai san abin da yake ba, in yayi abu bai san yayi ba. Azzalumai suka ce sihiri.